الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق.
Ubangiji shine sarkin da ya fifita shashinku akan shashi a cikin abin da yake na arziki, ya sanya wani mawadaci, ya sanya wani kuma talaka, kuma ya sanya sarki, kuma ya sanya wani ya zama bawa. Wannan duk aiki ne na Allah.
فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء.
Yanzu waɗanda aka wato fifita su da arziki akan waɗanda ba su da shi, ai ba masu wato mai da wannan arzikin nasu ne su sa shi a hannun waɗanda suke marasa shi ɗin su yi tarayya da su a wajen mallakar wannan arzikin ba. Misali, in an ce wannan mawadaci ne da hadiminsa ko yaronsa, ko wannan an ce sarki ne da bawansa, to ba zai kawo sarautar kuma ya ce ya raba wani abu ya dawo da ita hannun wannan bawa nasa suna tarayya da shi a wajen mulkin ba, ko kuma mai arzikin ya ce ya miƙa arzikin a hannun wanda yake wato bawansa ko hadiminsa ya ce suna tarayya da shi sun zama daidai a wajen wannan arzikin da Allah ya bashi.
أفبنعمة الله يجحدون.
To yanzu tunda har ya zamanto cewa ku a kankin kanku a matsayinku na 'yan adam ba za ku daidaita kanku da wadatar ku ga waɗanda suke na ƙasa da ku ba, za ku iya daidaita kanku da su ba. Haka kuma sarki ba zai daidaita kansa da bawansa ba a wajen abin da ya mallaka. To tunda kuma ba za ku yi haka ba, to yaya kuma za ku dinga daidaita Ubangiji da gumaka? Ubangiji shi ne ya halicci komai, sannan kuma a zo a dinga cewa ga wasu gumaka abokan tarayya ne nasa, bayan ku arzikin kuma ba za ku iya yin tarayya ku daidaita tsakaninku da waɗanda kuka fifita ba a wajen arzikin. Yanzu da abin da yake na wato ni'imar Ubangiji ne kuke kafircewa.
والله جعل لكم من أنفسكم وأزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة.
Da abin da yake afa bi ni'matin lahi ya jahadu, yanzu da abin da yake na ni'imar Allah ne kuke kafircewa, kuke sanya masa abokan tarayya. Wallahu ja'alakum min anfusikum, Ubangiji shine ya sanya muku azwajan, ya sanya muku mata daga cikin kawukanku. Shine ta wajen cewa bayan ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wato sai kuma ya halicci ita sai da Hawwa'u daga autan haƙarƙarinsa na dama, aka ciro aka halicci wato ita Hawwa'u daga wannan. Sannan daga nan kuma Ubangiji ya sanya muku haihuwa a tsakaninku, ya zama kuna haifar maza da mata daga ruwan tsatso na maza da na mata.
وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة.
Sannan kuma ya sanya muku ‘ya'ya da jikoki daga matan kuɗin, shine cewa za a haihu, idan an haihu an samu ɗa, kuma ‘ya'yan ‘ya'yan ma za su haihu. To shine Ubangiji shine ya muku wannan.
ورزقكم من الطيبات.
Kuma ya azurta ku daga abin da yake na daɗaɗa, shine nau'i na 'ya'yan itatuwa da kuma ƙwayoyi kamar su masara, su wake. Sannan kuma ya azurta ku da dabbobi, su ne kamar tumaki da shanu da raƙuma, wanda su kuma za ku ci daga gare su kamar yadda za ku ci daga wannan 'ya'yan itace da ya azurta ku daga gare su, irin su abarba, su ayaba, su kankana da sauransu. Sannan su kuma ƙwayoyi kamar yadda muka faɗa, irin su dawa, su gero, su masara, su alkama da makamantansu. Duk Allah ne ya azurta ku daga wannan.
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Eh, yanzu da abin da yake ƙarya, su ne gumaka, za ku dinga ba da gaskiya kuma kuna kafircewa da ni'imar da Ubangiji ya muku, shine wajen kuna haɗa shi da abokan tarayya na bauta, su ne gumaka.
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون.
Suna bautawa abin da yake ba Ubangiji ba, wanda yake bai mallaki wani abu na daga arzikin sammai ko ƙasai ba, su ne gumaka. Ina gunki ya mallaki arziki da yake cikin sammai ko na ƙasai? Daga cikin arzikin da yake sammai, idan ka ɗauke maganar arzikin rana da wata da taurari, to akwai ruwan sama da yake saukowa daga sama. Gunki bai sai ya sauko da ruwa daga sama ba, domin baya sauko daga ruwa daga sama. Haka kuma a cikin arziki na ƙasa wanda Ubangiji ya yi wa bayi, shine me? Shine kamar wato tsirrai, kamar yadda muka faɗa yanzu, wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake fito da su domin bayi su amfana. Gunki bai isa ya fito da wani abu na tsiri daga ƙasa ba. To yanzu a dinga bautawa wanda yake baya iya amfanar da komai, da zai iya saukar da wani abu daga sama ko ya fito da wani abu daga ƙasa, shine gunki, a haɗa shi da Allah a wajen bauta.
ضرب الله فلا تضربوا لله الأمثال.
Kada ku dinga sanya wa Ubangiji waɗanda suke kinnai abokai ababen tarayya.
إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Haƙiƙa Ubangiji shine masani, ku kuma ba ku sani ba. Kaga a wannan ayar da ta baya can da muka wuce, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi magana akan ya halitta muku mata daga gare ku. To duk wannan iko ne da kudura ta Ubangiji. Duk halittunsa da kake gani, saboda hikimarsa sai ya zama duk abin da ka gani Ubangiji sai ya yi shi riɓi biyu, ya yi shi nau'in mace da namiji. A ɗan adam Allah ya halicci mace, ya halicci namiji. A dabbobi Allah ya halicci mace, ya halicci namiji. Haka na a abin da yake na tsirrai, su ma Ubangiji Maɗaukakin Sarki a tsirrai ya halicci mace, ya halicci namiji. Sannan abin da yake na dabbobi, su ma haka Allah ya halicci mata, ya halicci maza, da tsuntsaye da komai da komai. To wannan duk ya yi shi ne da hikimarsa, saboda ya ɗebar wa rayuwa wani lokaci da yake so a fara ta rayuwar duniya, kuma da lokacin da yake so a ƙare ta. Sannan ya ɗebar wa rayuwar adadin halittu da yake so su kasance a cikinta, na daga dabbobi da tsuntsaye da tsirrai da mutane da aljanu. Ya shirya adadi wanda yake so ya zama wannan adadin yake so ya samar a tsawon wannan lokacin da yake so a fara rayuwa har a ƙare ta. Sa'ilin nan Ubangiji Maɗaukakin Sarki to shi ya saka sai ya zama da hikimarsa da ƙudurarsa, to sai ya shirya abin da yake na wato mace da namiji, ya zama a tsakani za a samu haihuwa, wanda idan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama, to abin da zai yi shine cewa zai iya samar da halittun nan daga na farko zuwa na ƙarshe, zai iya samar da su a cikin lokaci guda, zai iya samar da su da kalma ta kumfa ya kunu, lokaci ɗaya ya ce iya adadin abin da yake so ya kasance na dabbobi, da adadin abin da yake so ya kasance na tsuntsaye, da adadin abin da yake so ya kasance na mutane, da adadin abin da yake so ya samar na tsirrai da bishiyoyi da 'ya'yan itace, zai iya cewa su samu a cikin lokaci guda, shine ya samar da su da kalma ta kumfa ya kunu. Amma Ubangiji bai yi haka ba, saboda idan ya samar da su gaba ɗaya a lokaci ɗaya, to wannan hikimar tasa da ya ajiye cewa yana son rayuwar duniya za ta kai daga shekara kaza zuwa kaza, to zai zama za a rayu gaba ɗaya kenan. Duka kowa zai rayu da dabbobi da tsuntsaye da bishiyoyin, in an ran da aka halicce su duk suna nan, ba za su mutu ba har sai me? Har sai lokacin da ya shirya, lokacin da kuma wato duniyar za ta ƙare. To amma a hikimarsa Sai ya sa cewa ana halittar su wato kashi-kashi, ana halittar su daban-daban, ana halittar su lokaci bayan lokaci. Wayannan suna mutuwa, wayannan suna zuwa, wayannan suna mutuwa, wayannan suna rayuwa, har ya zama da ta kan haka har an kai wannan lokaci wanda Ubangiji ya kaddara duniya tsawon zamanta zai kai zuwa wannan lokacin. To shi yasa Ubangiji ya yi komai mace da namiji, amma da ya so ba sai ya yi mace da namijin ba, zai iya halitta su lokaci guda ɗaya shikenan, ba haihuwa, ba haihuwa, kuma za a rayu gaba ɗaya farko da ƙarshe. To amma saboda Ubangiji yana so ya bayyanar da hikima, ya zama lokacin ya yi a bisa tsarinsa da hikimarsa, kowa ya zo ya yi shekarunsa ya gama ya tafi, sannan wani ya zo shi ma ya nasa ya gama ya tafi. Haka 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 gashi nan tun daga kan Annabi Adam har zuwa wannan lokacin namu, a haka Ubangiji yake tafi da wato wannan samarwa ta tsirrai da dabbobi da tsuntsaye da ɗan adam da aljan. Wasu ayoyin ma sun yi nuni zuwa haka cewa ba wannan aya ce guda ɗaya kawai da ta magana akan cewa Allah ya halicci samfin mace da namiji ba. Ya faɗa a ayoyi da yawa wanda yake nuna cewa ya halicci a komai. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Allah ya ce daga dukkan komai mun halicci nau'i biyu ne, mace da namiji. Haka wannan ayar ta faɗa. To saboda haka ka gani a komai ɗin, kamar yadda yanzu masu ilimin kimiyya sun gano cewa a cikin tsirrai akwai ta mace akwai namiji, wanda in an zo an haɗa su shine zaka ga sun ba da wani ‘ya'yan itace da ake ce musu ‘yan aure. To tunda Allah ya ce wa min kulli shay'in halakna zawjaini, to wannan abin da suke faɗa tabbas ne. A cikin itatuwa da bishiyoyi da tsirrai akwai mace akwai namiji. Saboda haka aya ta tabbata. Na'am.
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء.
Ubangiji maɗaukakin sarki wato ya sanya misali da bawa wanda yake abin wato mallaka, wanda yake ba shi da iko akan komai, kuma bai mallaki komai ba, kuma bai isa ya gabatar da komai ba. Saboda me? Saboda shi bawa ne, an mallake shi, an siye shi, ana bautar da shi.
ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا.
Kuma da wanda yake shi kuma Allah ce mun azurta shi daga arziki kyakkyawa, wanda arzikin nan mayalwaci, shi kuma yana iya ciyar da arzikin nan irin yadda yake so, ya bayar da shi a sanda yake so. To yanzu da shi wannan da muka ba shi arziki yake ciyar da arzikin a ɓoye da a bayyane, sanda ya ga dama, ya ciyar da safe, ya ciyar da rana, ya ciyar da daddare, ya ciyar an sani, ya ciyar ba a sani ba.
سرا وجهرا.
To yanzu wannan zai yi daidai da wanda yake cewa shi bawa ne abin mallaka, wanda ba shi da ikon ya yi kataɓus, ba shi da as, ba shi da fus, zai yi daidai da wannan da muka ba shi arziki yake ciyarwa yadda ya ga dama? Misali ne Allah ya sa ya ce ba za su yi daidai ba. Da mutumin da yake bawa bai mallaki komai ba, da wanda yake ɗa mai ‘yanci an ba shi arziki yana iya tasarrufi da shi yadda yake so, Allah ya ce ba za su yi daidai ba.
هل يستوون؟ الحمد لله.
To ba za su yi da yanzu za su yi daidai? Allah ya ce to tun da na yi misali kun fahimci cewa da mai arziki wanda yake iya ciyarwa da shi sanda yake so a fili da ɓoye, da kuma wanda na yi shi shi kuma wato ba shi da komai, bawa ne da aka mallake shi, za su yi daidai? Ku da kanku kuka fahimci cewa kuka ce ba za su yi daidai ba. Allah ya ce to na yi misali kun gane, to alhamdulillah. Kamar irin yadda a yanzu ɗin ko da mu a yan adam idan mutum ya kawo wani misali ko ya kawo wani bayani da kowa ya gane abin da yake nufi, to sai ka ji an ce alhamdulillah. To kamar haka ne Ubangiji ya amfani da wannan siga yadda zai zama abin da yake faɗa ɗin tunda ɗan adam ya gane, to ya amfani da irin ɗabi'ar ɗan adam ɗin, shi ma sai ce alhamdulillah, tunda kowa ya fahimci misalin.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai mafi yawanci daga ciki ba su san haka ba.
وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على موليه.
Bayan wannan misalin da Allah ya sanya, wato a nan wannan misali na farko yana nufin cewa Kamar wannan bawa da bai mallaki komai ba, ba shi da iko a kansa ya aikata wani abu da kansa, shine misalin kamar gunki kenan wanda su kafirai suke bautawa. Shi kuma wannan bawan da aka azurta shi da arziki yake ciyarwa irin yadda yake so, to shi ake nufi kamar Ubangiji kenan, wanda shi ne yake bayarwa da kyauta a san da ya ga dama, yake ba da abin da ba shi da iyaka, kamar yadda ayoyin baya suka faɗa cewa Allah ya halicci tsirrai, ya halicci dabbobi, ya halicci hatsi, ya halicci 'ya'yan itaciya, ya halicci mutum, ya halicci komai. To kamar haka ne zai yi daidai da wancan, wato gunki zai daidai da Allah? Ba zai daidai ba. To shine Allah ya kuma ciruwa zuwa wani misalin na biyu, ya ce Allah yana sanya misali da mutum guda biyu. Na ɗayansu bebe ne, baya iya faɗa komai ya fahimtar da wani abu, bai kuma mallaki kansa ba balle ya aikata wani abu, kuma shi wato nauyi ne akan wanda ya mallake shi. Ga shi mallakarsa aka yi, ga shi bebe, ga shi ba da shi da ikon ya aikata wani abu. Shine misali kamar gunki kenan. Gunki shine a tsaye ga shi nan gingirin, ba shi da baki ma da zai yi magana balle ya shiryar da mutum ya ce ga wani aiki da za ka yi ko ga wani umarni da nake baka. Sannan kuma wato nauyi ne akan wanda ya zo ya kafa shi, domin kullum sai ka zo ka kula da shi, ka goge shi, ka gyara shi, ka share wajen da yake, kane masa wahala, yana tsaye gingirin, ba shi da baki kuma da zai iya magana. To shine Allah yake cewa to yanzu wannan da yake nauyi akan mamallakinsa,
أينما يوجهه لا يأتي بخير.
Duk inda mamallakin gunkin nan wanda suke cewa gunki Allah ne, idan da za su zo su tsaya su ce da gunkin, a fita ka tafi kai hannun dama ko kai hagu ko kai gabas ko kai yamma ko tafi ka bi kudu ko arewa, to gunkin nan fa ba zai iya mallaka yadda zai motsa ya aikata wannan umarnin ba, ko kaɗan ba zai iya yi ba, balle ya je har ya zo da wani abin da yake na alheri.
هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم.
To yanzu shi wannan zai yi daidai da wanda yake umarni da kyakkyawa, shine Ubangiji, kuma yake shiryawa zuwa abin da yake tafarki madaidaici, shine Allah. Yanzu shi wannan gunkin da yake kawai yake a tsaye gingirin, baya iya umarni da kyakkyawan aiki, zai yi daidai da wanda yake umarni da kyakkyawan aiki, wanda shine Allah ya ce a yi sallah, a yi zakka, a yi zumunci, a yi azumi, a yi hajji, duk wani abu na alhairi Allah ya riga ya sauke shari'arsa ya ce ma'aikata. To zai yi daidai da wancan da aka ce shi Allah ne ko ba ya iya umarni da komai? Ba za su yi daidai ba.
ولله غيب السماوات والأرض وما ولله غيب السماوات والأرض.
Dukkanin abin da yake sammai da ƙasai wato na Ubangiji ne, kuma da ilimin da ya ɓuya a cikinsu duk Ubangiji ya san abin da ya ɓuya a cikin sammai da ƙasai.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Kuma lamarin alƙiyama bai fa zama wani abu ba illa kamar abu ne da za a ce, wato kamar idan alƙiyama ta zo bai wuce wani abu da za a ce kamar ƙiftawa ido, shikenan a busa ƙaho, a ce kowa ya mutu, shikenan kowa zai mutu, bai wuce ƙiftawa ido ba. Na'am.
إن الله على كل شيء قدير.
Haƙiƙa Ubangiji maɗaukakin sarki mai iko ne shi a bisa komai.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا.
Ubangiji maɗaukakin sarki shine wanda ya fito da ku daga cikunan iyayenku, wanda yake ba ku san komai ba a san da ya fito da ku. Kuna cikin zanin goyo wanda ake ɗaukan ku, sai dai a kwantar, a tayar, a share maka tumbuɗi, a sha, a goge kashi, a goge fitsari, a sa maka mai, a sa maka riga, a lulluɓe ka in lokacin sanyi ne, lokacin zafi ne, ba fifita, an fito da kai baka san komai ba, haka aka fito da kai daga cikin mahaifiyarka.
وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki shine wanda ya sanya muku abin da yake na ji, Ya sanya muku abin da yake na gani, shine ido. Za ku ji da kunnuwanku, ku fahimci abin da ake faɗa. Za ku gani da idon ku gane abin da ake faɗa. Saboda me? Saboda ya sa muku afidata, su ne zukata. Ya halitta muku zuciya, ya halitta muku ji da gani da zuciya. Da shi ne kuke jin abin da kuke ji ku fahimta. Da zuciyar ne kuke ganin abin da kuke gani ku gane kuma ku hankalta. Me yasa ya muku wannan? La'allakum tashkurun, domin ku gode masa kuma ku zama masu imani da shi, ku san cewa shi ne sarki guda ɗaya wanda ya cancanci a bauta masa.